ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata 4 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna cikin littafin Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan hadisai mun sun ɗaya gudu sosai. Za mu tashi shafi na 96, hadisi na 46. 40 ko 50? Ok, 56 ko? Na'am, 56.
Hadisi na 56 ya zama shahi 97.
Wannan karatu da mun yi wancan sati, mun karanta tahiya da kuma salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam in an ka zo zaman tahiya, da kuma kashe-kashen tahiya. Muka ce muku tahiya ta kasu kusan kashi bakwai, amma kuma ruwayoyi daban-daban. Wagga tahiya ta Abdullahi dan Mas'ud wadda mun karanta ita ce mafi inganci cikin tahiyoyin can guda bakwai. Akwai tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud ɗaya, akwai tahiyar Abu Umar bin Haddabi biyu wadda mun kai sani na karatun zaure, attahiyatu lillah azzakiyatu har zuwa ƙarshe. Akwai tahiyar Abdullahi Ibn Umar uku kenan, akwai tahiyar Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qais al-Madani huɗu kenan, akwai tahiyar Abdullahi ibn Abbas biyar, akwai tahiyar Nana Aisha shidda, akwai tahiyar Abdullahi bin Amri bin al-Asi al-Madani, tahiyya guda bakwai. To waɗannan tahiyoyi lafazin su da sigar su suna da bambanci. Ba kowace wagga tahiya ba ya da wagga ta zo ba haka take ba. Kowane manzo sallallahu alaihi wasallam ga yadda ya ji ta ga bakinsa, ga yadda ya karantar da sahabbai cikin ɗaya daga cikin sahabban can guda bakwai. Kuma abin da a hikima ga musulmi, yana da kyau ya san su, ya hardace su, ya san ma'anarsu, saboda kowace sunna kaɗana in ka yi wannan cikin tahiya cikin sallah, wata rana ka yi wannan, kada dai karasu akwai wata sunna wadda ta inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam wadda baka aikata ba, kamar salatuttuka na Ibrahimiyya, ka ci ma siga guda bakwai gare shi. To kowane dai in ka iya, to kakka zamo ka yi salati wanda bai da inganci daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ka zomi Allah ya baka lada. To bayan mun karanta tahiya, akwai wasu addu'o'i guda huɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai sallah kada ya yadda ya sallama sallah sai ya roki Allah tsari da gare su. Kuma Albani ya tayi da fahimtar cewa lallai yin addu'an nan na nukun Allah tsari da gare su, waɗannan guda hudun da za mu haɗi ko kuma mun karanta su illa maimaita na za mu yi mu ci gaba, wajibi ne. Lalle duk wanda ya sallah bai karanta su ba, ya rage wani kaso cikin sallah ce. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, mun yi bayanin sa wancan sati. Wato ma'anarsa, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga azabar jahannama, wa min azabil qabri, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamati, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, wa min fitnatil masihid dajjal, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga fitinar wanda an ka shaye mu albarka ad-dajjal. Wanda duk bayani ne ya gabata, ko wani gaba bai gaba mun yi karatun sa. Wa haka lokacin da mun karanta a'udhu bika min azabi jahannama mun karanta shi, kuma lokacin da mun karanta a'udhu bika min azabil qabri shi ma mun karanta, mun kawo abubuwan da ke sa kabari ya samu azaba da kuma duhu ko kuma haske. Sannan kuma akwai fitinar rayuwa, shi na muka ce duk abin da zai ɗauke maka hankali ya shagaltar da kai daga ibada, wannan abin ya zamo mala inda ka ɗan ta ana karatu muna rikodin.
Ko in kashe
Na'am.
Shigowa ba a kashe ta.
Na'am.
Na rubutu bulugu da Allah abu ya shigo cikin sannan ku ce
Ba ga littafi ba ne.
Sannan mun roƙi Allah tsari daga fitinar rayuwa, shi na muka ce dukkan abin da zai ɗauke maka hankali daga sallah, ka waye gari a yi sallah baka yi ta ba cikin jam'i, baka cikin jama'a, ba wani uzuri mai ƙarfi ba, wannan shi aka ce fitinar rayuwa.
Kamar yadda malamai suka yi rubutu, duk abin da zai ɗauke maka hankali daga haɗuwarka da Allah da ganawa da Allah, wannan shi a fitinar rayuwa. Ba abin da ya kai fitinar rayuwa irin ka waye gari ba da farilla ka kasa bashi da lokacin da Allah ke so. Sannan akwai fitinar mutuwa. Muka kawo wasu abubuwa guda shidda, muka ce su ke kawo fitinonin mutuwa. Mutum ya mutu bai cika da imani ba, ya mutu yana cikin wani bala'i na Allah. Daga cikin mun kawo akwai wato me yake da suna saba ma iyaye, akwai shaye-shaye, akwai wato me yake da suna walakanta sallah. Duk haka mun yi bayani wa karatun ga na yi shi maimaita na nake, dan na san waɗanda ka faɗa makaratun akwai rauni ga kwakwalen. So don haka waɗanda abubuwa duk mun karanta. Sannan mun haka kawo fitinatul masihi dajjal, wato fitina wanda yake shahohin albarka dajjal, har muka waɗe cikin babin Luddu an haihe shi yana cikin wata rijiya wanda Abu Darda ya kaɗa guga dan ya ɗebo ruwa ya yi arwalla. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji an riƙe gugan, ya ja ya ja, sai ya ji an ƙi sakin, kuma ya tabbatar da wannan ba ruwa ba ne, lalle akwai mutum. Sai ya magana ya ce waye? Ya ce suka ce shi kuma dajjal din ya ce wane na kai? Sai ce ni Abu Darda sahabin manzon Allah ne. Sai ce annabin nan na ƙarshe ya bayyana. Sai ce ya bayyana har ya daɗe da rasuwa. Sai ce suna na Dajjal, an yi kusan kwanci ne, tunda ni alamar bayyana ta shine alamar tashin alkiyama. Tunda annabin nan ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe, to ni ko an yi kusan kwanci ne. Kaga kenan Dujjal akwai shi, tunda manzon Allah ya ce a roƙin Allah tsari daga gare shi, ai ya nuna mutum na. Don haka magana cewa wai ta jakata za a yi mai tutun bula a yi wani gudu kaza, wannan shirme ne na mutane, ba su da nasi wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Dujjal dabba ce. A'a, Dujjal mutum ne. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ne a cikin Sahih Muslim, za a zai yi banna a Yamal, zai yi banna ina, zai yi banna ina, duk duniya babu inda bai zuwa in bancin kasa uku, Makka da Madina da Baitul Maqdis. Su abba zai zo ba, ko su zuwan su zai yi sai ya ga mala'iku sun zagaye su sai ya tsere yana ganin su, amma babu inda bai zuwa duk duniya ko ina sai ya zo. Kuma na ba da kuma magani ne duk wancan sati, don na ba da magani ne. Karanta ayoyi guda 10 na farkon Suratul Kahfi, hadisin Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su ya hardace su, to Allah zai tsare shi daga fitinan nan ta Dujjal. An gane ko? A farkon Suratul Kahfi ayoyi na har zuwa faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, na antun aya 10 ana son mutum ya haddace su, ko da aya guda guda na, to ana son kai ƙoƙari ka sanya su cikin kai, ko da Dujjal ke bayyana ga ka gashi bai bannaka bai batar da kai. Sannan kuma daga cikin alamar gane Dujjal akwai rubuta kafin fa'un ra'un ga goshinsa, kafara kafirun kenan. Za a ga an rubuta wannan kefu da kafin da ra'un kafirun wannan ga goshinsa. Sannan hancinsa da ijiyarsa guda ya shige can ciki, ijiya guda gare shi kuma ta miƙe. Kuna ganin ai wata rana ana ɗan yin drawing cikin Facebook ko a kaɗo wani mutum mai ijiya guda a ce Dujjal. A wana bai hito ba dai, zai hito insha Allah. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To hadisin da mu karanta a yau hadisin Abubakar Siddiq. Allahu akbar, as-sahabi al-jalil. Wa an Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu annahu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Qala qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alaihi. An karbo hadisi daga Abubakar as-Siddiq, as-Siddiq al-Akbar, annahu cewa shi Abubakar kala ya ce, kala li Rasulullah, Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam allimni du'a an ka sanar da ni addu'a a da ubihi fi salati, wadda zan yin addu'a da ita a cikin sallata. Yanzu Allah ku diba wannan kalima da Abubakar ya faɗi. Abubakar duk duniya babu wanda ya sani larabci, da larabcin ba'ida da larabcin musta'ariba da waɗanda suke ƙauyawa da waɗanda suke indijin ɗin Makka, babu yaren da Abubakar bai ci, don shi zuri'a su gaba ɗaya duk dangin su larabci na. Amma bai kirkira larabci ba na karan kai ne, matsayinsa ya san nahau, ya san balaga, ya san sarfu, don harka ta ibada ba a kirkira larabci a ce Allah na ba da lada a kansa. Sai manzon Allah ya ce ya za a yi, sai annabi ya karantar da kai kaza za a yi, ba kaza, sannan shi kamata ka yi aiki da shi. To nan Abubakar bai kirkira larabci ba, ya ce annabi karantar da ni wata addu'a wadda zan karanta wa cikin sallata. Ka dai san ba ka cewa bai da nahau, baka cewa bai da sarfu, baka cewa bai da balaga, baka cewa bai da aruri, baka cewa duk wani abu wanda ake hada jumla ta ba da ma'ana ta ƙwarai, baka cewa sayyidina Abubakar bai da. Domin ba wani mutum wanda ya yi alheri in ka ɗebe annabin wannan al'umma irin sayyidina Abubakar. To amma bai kirkira larabci ba karan kansa, sai ce manzon Allah allimni du'a, manzon Allah ka sanar da ni addu'a ad'u bihi fi salati, addu'ar da zan yi cikin sallata.
Qala, sai annabi ya ce kul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, ya Allah ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yakfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai, faghfir li, Allah ka gafarta mini, magfiratan min indika, gafara ta daga wajenka, warhamni, Allah ka yi mini rahama, innaka antal ghafurur rahim, lalle Allah kai ne mai yawan gafara, kai ne mai rahama. To kun ji addu'ar da manzon Allah ya sanar da sayyidina Abubakar ya karanta cikin sallah. Bayan an karanta tahiyya, an karanta salati ibrahimiyya, sannan an karanta roƙon Allah tsari daga wasu abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Sannan sai a karanta wannan addu'a duk cikin tahiyawa. Shi ne saƙon ga wani in ya zo yin tahiya yana dadewa, an gane ko? Saboda sai ya tsaya ya karanta su. Kuma shi as sunna ka karanta sahiya ta lafazin Abdullahi dan Mas'ud ko ɗaya daga cikin sahabban can da na karanta su zuwa guda bakwai, sannan ka karanta salati ibrahimiyya, sannan ka zo ka karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal. Sannan ka zo ka karanta ga addu'ar da manzon Allah ya sanar da sayyidina Abubakar as-Siddiq al-Akbar, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan shine to kunan ka tsaya ka sallame babu komai. In kuma ka karanta akwai wasu addu'o'i da aka karanta duk babu komai, ana ƙara ga sunan za mu karanta. Wannan hadisi Imam Buhari da Imam Muslim ya rawaito shi. Yanzu kun ga wannan addu'a ko kuma ga wanga hadisi da muka karanta na addu'a Sayyidina Abubakar da manzo Allah ya karanta da shi, me yake so ya nuna? Ba wani bawa wanda bai da zunubi ko? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman da kaina Allah nawa kaina da Allah na zalunci kaina, Allah na cuci kaina. Kaga nan kamar kana mi, kana tawazu'i, kana kankan da kai ga Allah ya yahi maka akan abin da ka aikata matsayin ka kana bawa ajiz. An gane ko? Sannan sai ka buwa da wata siffa ta aqida kace wala yakfiru zunuba illa man illa anta, duk duniya ba mai yahi zunubi sai kai. Haka magana ka ce ka laƙin wani ya gafarta ma kai shirme, ba mai gafara. Wani dan Najeriya ka gafarta mutane, wai Kano wani kawari ya ce na gafarta muku, kaga akwai iskanci. Kai ka ce ka gafarta mutane, gafara ku na yahe muku, ku ko ku bari in dawo. Sai waɗanda an ka yayi masu ce Allahu Akbar, mu haka Allah ya kaddara mu samu, ku ko ku bari har ya dawo don kakku hasala shi. Sai waɗanda su aza kuka su ce don Allah ka gafarta mana kamar yadda waɗanda su ka gafarta musu. Sai waɗanda su ce ku yi hankuri, ai abin da ce ne rabo ne, tunda ya ce zai dawo ai zai dawo. In ka ce ka gafarta mutum, ka gafarta mutum ka sa shi aljanna, wallahi kana da matsala. Matsala kusan suna da yawa. Daga cikin matsalolinka baka ce ka gafarta mutum kai sai in gafartacce kake. Kai yanzu ka zamo gafartacce, ana bi dan hadisi daga manzon Allah inda an ce an gafarta ma, baka da shi. Duk wanda a Najeriya bai cewa Allah ya gafarta bai shi, don manzon Allah ka ayyana dan wuta, shi ka ayyana dan aljanna. Babu ko wanda zai cewa manzon Allah ya gafarta mai yanzu, ko cikin mahulki ne bai yi ba. Dole sai ka zo mahulkinka, ka zo ka aza shi akan teburin sunna, an fassara maka abin da ka gani, domin abin da ka gani cikin mahulki daban, ko ba haka ba, yana yawa kuma fassara abin da ka gani. Ya karan jiya ne mahulki na hau gidan sama na haɗu a ƙwarai ku, sai ni fassara shi. Ka gani? Wallahi mal. So kaga kila wanda zai fassara yanzu ga wani ne ya wata magana, ga wani ya wata magana, duk ba shi ya fassara ba. Kaga fassarar mahulki da abin da zaka gani daban, abin da ma'anar da zai bayyana kai a lokacin daban. Ana rikodin na ban wani abin da zai faru. Amma dai na gani. To kun ga kenan nan ana son a yi ishara ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki yasa zai yin addini, to kai ya laƙe ma wani malami ya ce yana neman gafara gare shi. Ba ƙwarai ku. Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar ga wayan ne bai gafara ga Allah, wala yakfiru dhunuba illa anta, duk duniya ba mai gafarta zunubai sai kai Allah. Don haka fagafirli, Allah na dawo maka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, fa inna waghfirli warhamni maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allah ka gafarta min gafara ta daga wajenka, kai mini rahama ya Allah, kai ne mai jinkai, Allah kai ne mai rahama, mu kai ne mai gafara, kai ne mai rahama. Nana Aisha radiyallahu anha, ina ganin ai don nan mun ittifaki babba ce ko? Kware ku. Manzon Allah sai sama da kai ne ya kalle sahabbai duk duniya sun taru suna tsaye. Annabi ya ce khuzu nisfa dinakum an hadhihi al-humaydiyya, ko riƙe rabin addinin ku daga wajen gajayyaniya. Sai nuna na Aisha rabin addini gaba ɗaya na duniya yana gare ta. Manzo Allah ce ku je ku bi ta ta karantar da ku rabin addini. Rabin addini fa, ba wai rabin hadisi ba ko hadisi, a rabin addini gaba ɗaya, duk ilimi an kasa shi kashi biyu, ita ta haddace rabi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga Nana Aisha tana da damar ta ce Allah ya gafarta ma wani, tana da damar ta ce wani gafartacce ne, amma saboda shiga gonar Allah ce da ta wata magana kamar yadda Albani ya kawo cikin Ahkamul Jami'a, manzo Allah ya ce mata kalla. Yaro an hakawo ya rasu wata 8. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a yi masa wanka. Ya kuka aka ce a wata 8 ya dan daɗe ma, sai ce annabi a yi masa wanka, a sa masa likawani kala uku kamar yadda aka wa balagagge, a kawo shi kuma zai mai sallah. Na'am, bayan an ɗauko yaron an yi mai wanka, an cicciɓo shi, na Aisha tana tare da manzon Allah, aka ga manzon Allah an kare. Sai na Aisha ta ce duba lahu usfurun min asafiril janna lan ya'mal su'an qad. Na Aisha ce kai, shi kan ga yaro aljanna ta tabbatar mai. Karamin yaro dan aljanna. Ha? Usfuru min asafiril janna, tsuntsu cikin tsuntsun aljanna. Lam ya'mal su'an, bai taba aikata wani aiki na sabo ba. Yanzu wanda dan aljanna ne. Nana Aisha matawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace dan aljanna ne, kuma tace tsuntsu cikin, kuma tace bai taba sabon Allah ba. Ina ga magana ta wadi ai duk gaskiya ne. Ba ƙwarai ko. Amma tunda ba manzon Allah ya ayyana dan aljanna, sai manzon Allah ya ce mata kalla a'aha, wasu da ke dan aljanna, ni ka wadan dan aljanna, ni ka san ni ka wadan dan wuta, ban ayyana miki dan aljanna, wa hoda miki. Don manzon Allah ya kange mutane, mutane su bar postin ɗin raba aljanna kamar suna raba zakka. Ka ce ka gafarta mutane, wai ma wai kai ku. In ka ce ka gafarta mutane wa, na farko dai kai dan aljanna hake, don bai wa in gafarta ma ni in je wuta. To kai zaman ka ma dan aljanna ana bidan nassi daga manzon Allah, ina an ce ma dan aljanna. Na biyu kuma gafarta mutane ana bidan nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu imale mu muwa. Yanzu kuma ga wasu matsaloli muna fuskanta na matsalar Abdul Jabbar da wanda ko sabki ya bai ba, wani in ka bashi ta'arifin yayi mul irabin baba ne bai irabin babansa, amma haka ya shiga social media yayi maganganu wanda za su yi sai musulunci bai sani ba. Ba daidai ba ne, duk abin da baka sani ba mi an ka ce wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta mi hatta ya alama hukumar lahi fi. In yanzu waya ta lalace, akwai wanda gaba ɗaya da an kai Hajjiya Halima ya kalle ta ya san ciwon ta, sai ce a bashi wallahi don shi ya kware. Mashin ɗin ka in lalace akwai wanda ka hakai mai gyara. Mota in ta lalace akwai wanda ka hakai ma. Gina ka in ta yi kusan haɗuwa za ka kira libar. To shi addini kowa ya shi. Shi dai kowa ka shiga. In kana shiga social media kana gani wani zai aza hoton babban malami shekaru ne gaba da duk bauta Allah ya kai, ka ga yana zagi ne, ka ga yana ɓaci ne, ci mai mutunci, yana ci mai zarafi. To wallahi mu kama labotan manzon Allah sai sama ya ce bawa yana magana bai ɗauki komai ce ba, wallahi ta suntuba shi cikin wata tsawon shekara 70 bai sani ba. Magana ɗaya da yayi cikin minti 2 zuwa minti 5. Hukunci da an ka yanke ma Abdul Jabbar ko kahirai sun yarda da shi, balantana musulmi kai ahlus sunna haka ga an zalunce ko an wani abu har ai kwamiti a rubuta wasiƙa a kai mu da shugaban ƙasa wai ta sassafta mai hukunci, wai siyasa ta shiga. To wace siyasa? Abinda an ka faɗi ya faɗi bai faɗe su ba. Kasa yi na an kai mai zamnawa an ka sake yi da shi, an kai live aka ce ya kare hujjojin ga guda 9, kuma an ka ce kai na ya ce shi ne, bai walwale ba, bai ce ba shi ba ne. Ha, kuma matsayin musulmi, kuma kai haka to kana musulmi wai kaga an yi mai abin da ba daidai ba. To me kuka son a yi? Ina magana siyasa za ta shiga tsakankanin wannan magana? Ai ba magana siyasa. Siyasa inda za ta shiga in ya zamo gaba ɗaya baka shiga janibin manzon Allah ba. Wani abubuwa na kun kai na harkar duniya wannan baka shiga, amma shiga janibin manzon Allah, shi manzon Allah da kai ne ya ce an ka zagi Allah ba a kashe mutum don zagin Allah. Don ka zagi Allah sai an tambaye ka kan me ake, musulmi ake ko kahiri. Don akwai waɗanda suka jahilci Allah, ko ba haka ba? Wannan ba musulmai ba, amma musulmi na haƙiƙa ne in ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin sa kisa ko ya tuba a karɓar tubansa. Haka yake. Wa man sabba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qutila fala yuqbalu tawbatuhu. Wanda duk ya zagi manzon Allah a kashe shi ba a karɓar tubansa, tuban sai dai amfane shi a lahira in ya haɗu da manzon Allah ya yi mai. Manzon Allah ba ordinary din mutane na ba, kamar ka zagi mutum wanda Allah ka yahi min baka na na yi da kai, to in na ga dama in yahi mana banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi malam shi da sa wata mata tana da boya tana zaune sai ta ji tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran nan ta ce mata wance ki bi waɗanga ɗumuwan da kike, ta ce wallahi ban bari. Sai ta ɗauki diga, ta ɗauki diga sai ta caka mata ga ciki sai da hanjinta suka hito. Sai ta zo ta gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ishhadu anna hadama hadarun, a shaidar da kowa ya faɗa ma kowa cewa jininta ya zama jinin banza, ba a biyan diya, an kashe banza, an kashe kayara. Kare, Shekul Islam ya kawo kare yana ɗaure, sai ya ga wani mutum yana zagin manzon Allah, sai karen ya zabura haka, karen sai ya zabura. Sai kafin da suke tare, babu musulmi cikin su, kafin da suke tare da karen suka ce wani wa abin da haka wani karen ga shine aka zabura.
Ka bari ko ya afka ma. Wallahi mutumin nan bai bari ba, kare ya kwance sarkar da yake daure da ita, ya shiga ya riƙe wuya ne, sai da ya hidda makogaro ne ga hidi ya kashe shi ya mutu. Idan irin kare yana kare martaban manzon Allah sasa, ina gare ka kai mutum? Wai a zo wai za a wa mutum hukunci don a kange wanga bala'i kar ta sake maimaituwa, wai ka zo ka shiga social media kai rubutu don dai an ga addinin ma kowa gada mai yake. Don inda musulunci aka bi, ka gane, wallahi da an kayyade mu ba ma kowa zai magana ba ga addini. Da ba certificate aka ba suwa ba, a ba da ga me yake da suna ATM, ID card, a ba kaza, a ba kaza, sai an ga kacin cimta. Wani malami da kai ne ya faɗi, ya ce wallahi in ya riƙa littafin ahadar, duk malamin da ya kaso, duk wanda ya kai sun ya bata a cikin littafin ne yake laɓe ya ɓace shi. To addini na kana wa'azi ka zagi mutane, addini ne? Haka saboda an ƙyale abin buɗe ne, ko ga ma maganganu ne ke, ko ga ma maganganu ne ke. To ku yi maganganun ku amma wala banda janibin manzon Allah. Shi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a magana mai muni a kansa. In kai yi kuma duk bala'in da muke ciki wallahi shi na har yanzu ba mu jaye shi. Mu yanzu ba ma san inda mun kai ba yanzu. An rubuta wasiƙa gidan hada shugaban ƙasa ana roƙon Abdul Jabbar siyasa ta shiga. An ce shi sarki Yola da yanke hukunci, an ce wai yana ƙarƙashin Karibullahi, wai Karibullahi ka bashi umarni. Duk wanda ya saurari statement ɗin wannan alƙali wallahi ya san alƙalin nan yayi adalci. Shekara ce guda da wata 1 da kwana 6 yana shari'ar nan, kuma sai da ya huɗu dalilai da hujjoji, kuma ya ba da dama ai akwai mai karewa ya kare. Lauya ya tashi, kuma lauya sai da suka yi wata 6 da kwana 12 a cikin gidan yari yana zuwa wajen shi dan jabberin yana ce masa wane wa abin ga haka wadi ni na san baka da dalili, amma yanzu ɗauki ni a alkali kai ka kawo ƙara, yanzu ba ni dalilai nan don in zama zan kare dalilan nan in an zo kotu, ka bani dalilai yanzu ina nan ina nan, ka faɗa min dalilai. Aka yi wata 6 da kwanaki Abdul Jabbaru bai kawo mai dalilai ba da hujjoji, sai aji shari'a ya ce shi ya hita. To alhaji aza ka kare wanda ke zaki manzo Allah ba lauya nake ba komai nake, ina ruwana da wannan tambada. Na ce na aji duk abin zaka bani ka babba ba haka. Wallahi muna ganin rubutun ku mafi yawa ana rubutu mai muni, wallahi kowa ya kama baki ne. Ina shiga wallahi social media wata sai na kai ƙarfe 2 ina ganin duk abubuwan da ake wawwatsa, wallahi bai da kyau. Akwai wanda yayi magana wani dan Gana, wallahi in dan garin Gana wallahi da muna ba da umarni shi ma a kama shi don shi ma ya ritta magana da ya faɗi ba ta faɗuwa gare ni. Wallahi mutane su kama bakin su nan, na san duk duniya kowa zai gani karatun ka shine sanin faɗi ga magana. Mutai. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رواه أبو داود بإسناد صحيح. Wani hadisi an karbo su daga Wa'il ibn Hujr, Allah shaida da shi, yake cewa sallaitu nayi sallah ma annabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kana yusallimu an yaminihi, annabi ya kasance shi na sallama gehen damansa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata gare ku da Rahman Allah da albarkarsa. Wa an shimalihi gehen hagunsa sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ma amincin Allah ya tabbata gare ku da Rahman Allah da albarkarsa. Wannan sallama ita ma tana da siga kala huɗu. Siga kala nawa? Mun ce siga kabbara tana da siga kala huɗu. Haka nan kuma yanzu nan sallama ma tana da siga kala huɗu. Yanzu ga guda mun samu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan siga guda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sannan assalamu alaikum na ƙarshe. Siga kala nawa? Kala huɗu. Kowane daga cikin su ana son ka dana ka iya. An gane ko? Wannan zai ce assalamu alaikum su yi shiru, ya tabbata ya inganta. Akwai shi Albani ya kawo cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka tara. Wa an Mugira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin makatuba. An karbo hadisi daga Mugira ibn Shu'ba, Allah shaida da shi, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance shina cewa ƙarshen kowace sallah makatuba, sallah farilla, yana karanta wannan. Yan ƙare sallah jama'a akwai abin da ake karantawa. To daga cikin nan mallan tsallakowa ɗaya sai ya kawo mana wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddu minkal jadd. Wannan addu'a da kare sallah ana karanta, amma abin da mun kai sani cikin askar li Imam Nawawi da kare sallah me ya kamata mutum shi ce? Astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan wani karanta wannan addu'a, sannan duk abubuwan da su biyo baya. Amma nan malam ya fara kawo mana siga wannan kan ya kawo mana istighfari, amma zai kawo mana shi ko wani kai yayi. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam.
Kwanan baya ka yi mana karatu ka kawo Abun da ake faɗi farkon
Muna wani mun kare sai ka yi tambaya, sun ce yahi haka mu rikodin da muke. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadhu bihinna dubura kulli salatin. Manzo Allah wani tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yana roƙon Allah ya tsari da waɗannan addu'a ƙarshen kowace sallah. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli, ya Allah ni ina roƙon tsari gare ka daga ruwa. Mi abukhul? Malamai suka ce rowa shine mutum shi rowa dukiya ta, yana da dukiya wadda ya kamata ya taimaka ma bayan Allah ya yi ruwa da ita, ita aka ce mabukhulu. Akwai ashuhu, wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To ita kuma ashuhu shine mutum shi rowa dukiyar wani ne, mutum ne ya ɗibi dukiya ce je ka raba ma wani, ka ba wani, ka ba wani, sai ka yi ruwa. Ma'ana mi an rowa, ka ba su a yadda ba yadda baka ba, ko kuma ma ka ki ba su. To shine Allah ya ce waccan aya, Allah ya ce wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya kare kai ne daga rowar kansa, ya hana ma kansa wato abin da an ka bashi ya basuwa, ya ba sai daidai da Allah ke so, ya ɓoye abin ba tare da wanda kan ba ya sani ba, sai Allah ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne ke samun babban rabo a ranar alkiyama. Kaga an siffanta mutanen Makka da wannan siffa, eh ko ba haka ba? Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhsiru ukhriju fi sabilillah, ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai Allah ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuka shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Sai Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mutane kala uku ne, babu na huɗu. Na farko yan Makka, al-muhajirun. Allah ci ambaci labarin waɗannan da suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, waɗannan da aka fitar da su a cikin gidaddajin su, wa amwalahum, da dukiyoyin su, yabtaguna fallan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga Allah kuma suna neman yarda Allah. Sun bar Makka, sun bar gidaddajin su, sun bar dukiyoyin su da raƙumman su, sun bi Annabi Muhammadu a Madina. Yabtaguna fallan min Allah, Allah ka yabon su sahabbai, Allah da kai ne yake yabon aikin da suka yi, Allah ya gode mai. Yabtaguna fallan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula. Allah ce sun taimaki Allah, sun taimaki manzo Allah. Allah ce to ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya, su ke yin addini da gaskiya inji Allah. Mutanen Makka yabona ko ba yabona ba? Sai Allah ce walladina tabawu ad-dara wal iman, ambaci labarin waɗancan da suka ba da gidaddajin su ga baki, su ƴan Madina. In ka baro Makka kayo hijira, su ko su ɗauki gidansu su baka, su raba gidansu biyu su baka rabi, su raba shagon su biyu su baka rabi, su raba gonar su biyu su raba ka rabi. Matar da suka yi so su sake ta ta cika idda ka aure ta su biya masa ɗaki. Wallahi sai Madina Allah har yanzu haka suke mutanen Madina. Akwai wanda ya yi kuɗi sosai ya rasa ya za su yi da su, ya tela jina adda ya tambayi su ce ya za a yi kuɗi ne su rage, sai aka ce a amma su rage wa sai dai ka ci kashe ta, amma ba magana su rage. Ana baka shawara waɗanda suke ɗalibai a cikin jami'a, duk juma'a an kai juma'a bayan la'asar ka shirya walima ga garuma. To shine sai ya shirya walima, in ka ci walima ka koshi da kaji da naman rago lahiyayye, an haƙari kan wake da shinkafa da inabi da dabino da ruwan sanyi, sai a baka ambulak na kuɗi. Ko da haka diba ka diba riyal 10,000 ko riyal 20,000, kusan miliyan 3 da wani abu. Ya yi ta yin haka sama da shekara 20, har yanzu kuɗin sun yi ƙariya. A ƙwarai kuma na ƙasan malumin sadaka, duk dukiyar da aka ba Allah ita, manzo Allah ce wala ba ta ragewa. Mutane gane an ba su, ha gane an ba su, wallahi malam in kana diba kana ba Allah ba su ƙariya. Allah ya sa mu gane. Na'am, to kaga sai Allah ya faɗi waɗanga su ne alladhina tabawu ad-dara wal iman, su ne waɗannan da suka ba da gidaddajin su kuma suka yi imani. Sai Allah ya ce mi yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira zuwa gare su. Su ƴan Madina son suka yi mutum ya baro gari ya taho nan su so shi su girmama shi. Sabanin mu kai yanzu da kayi bako har dai wanga yanayi da ake ciki ba albashi ba, kayi bako ya zo ya dire ma da shi da ɗaya ne da mata ne guda biyu. Kace wani yaushe za ka koma, akwai matsala fa, abubuwa na yi luwa, ya kamata ka bani naka gudunmuwa. Kaga mu su ko bakon suka son su gani, ko haka ba? Kai hira da yara su da su baka labarin yara yan bako zo gida da suke ji su ƙananan yara, ko ba haka ba? Su ce wani wallahi mu mun ga gaskiya bakon ga yaki komawa, kullun lanka hamuna abincin da an ka saba bamu an cancanza. To amma yan Madina ba haka suke ba, su da sun ga bako so ne suke.
Kuma wala yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ce in sun ba da dukiyar su ba su jin wani kunci da wani damuwa cikin abin da suka ɗiba suka ba su. Allah haka wadin wagga magana. Allahu akbar. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna son abin sai su gadar da abin nan ga wani akan kawunan su ko da suna da buƙata. Sai Allah ce wa man yuka shuha nafsihi, duk wanda ya tsare rowa kansa yana da abu ya hana maka ne yabba wani, Allah ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne za su samu babban rabo. Kuna labarin gazwatu Banu Mustaliq, sahabbai su 63 zuwa 70 suka jera dukkanin su, kowa na shakwa yana son ya mutu. Su abin gadinta kodarta aka buɗe sa, an ka jaye ruwan da annan sama na bana ba su da kyau, an ka riƙe waɗanda suke da kyau, sai an haga wanda yake ahad tsora kaɗan ya mutu, sai an ka bashi ruwa, an ka ce isauri ka sha don ka ceto rayuwarka. Sai ya ga na kusa gare shina mulmula yana ruwa ruwa, sai ya ce a'a, a bawan gadon ya yi ni buƙata.
Shi ya faɗe su.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aka ɗauki waɗannan ruwan aka ba wannan na biyu, shi ko ya ga na uku ne ya kyawata, ya ce a ruwa ruwa, shi ma ya ce a'a ina zan shan abu ga wani na so. Da Allah jama'a mu dan dibi kissa ga mu gani, kun sai an ka zo raba tuwo kun sai da aka yi. Ina da mu yi mu ɗauki kai jama'a waɗanda sun ba mu ruwa ko? La ilaha illallah Muhammadu rasul. Sai na huɗu ya ce a'a a ba na biyar, na biyar ya ce sai da an ka jero su 70 aka jero na farko, ko da aka zo Allah ya mai rasuwa. Na biyu a bashi ruwan Allah ya mai rasuwa, duk rasuwa suka yi, babu wanda shan ruwan. Ah, Alhaji Mulka ya shi ƙwarai ko, Allahu akbar, ya kabbara. To jama'a yanzu mun waɗi mutane guda nawa muka waɗi? Guda biyu ko? Muka waɗi waɗanda suke yan Makka lil fuqara al muhajirin, sannan muka waɗi yan Madina su ne wallazina tabawu udara wal iman. Sai na ukun su Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim. Duk Allah kowa ya saurara ji. Allah ce waɗanda suka zo bayan sahabban manzon Allah, suka zo bayan su, Allah ce yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina. Abin da ya kamata su ce ba suna cewa ba, abin da ya kamata su ce ga sahabban manzon Allah, alladhina yaquluna rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta muna, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta mu ƴan uwanmu waɗannan da suka rigaye mu da imani. Su ai suka rigaye mu da imani? Su ne sahabban manzon Allah. Wallahi ka kowa sani sahabban manzon Allah ya rigaye ka da imani, don shi almajirin farko, shi ya tare da manzon Allah. Qur'ani na sabkowa gabban ɗari yana ɗanye lacin, suke karɓar Qur'ani daga bakin manzon Allah su haddace cikin kirazansu. Jibril ya amsa Qur'ani daga Allah, ya gangaro da shi, ya kaɗa ma manzon Allah ga zuciya, manzon Allah ya hardace su, ko manzon Allah na faɗi suna mi suna hardacewa gaba manzon Allah. To muna daidai da su? Ba mu daidai da su. Kaga don haka shine sai aka ce abin da ya kamata mu ce ga sahabban manzon Allah, rabbana ghfir lana wal ikhwanina, Allah ka gafarta muna da ƴan uwanmu alladhina sabaquna bil iman, waɗannan da suka rigaye mu da imani su ne sahabban manzon Allah. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kada ka sanya hasara da jin takaici da kullata a cikin zukatan waɗancan da suka yi imani. Allah ka sanya muna makama jin takaicin su. Kaga shi ga Abdul Jabbar wanga aiki, wanga Qur'ani, wanga aya bata aiki da shi ba, don ba jin takaici ba. Billahi allazi la ilaha illa yake kiran su Anas bin Malik wanda suka rayu tare da manzon Allah, su Abu Huraira, su Mugira ibn Shu'ba, manyan manyan sahabbai da yake kiran su. Na rantsi da Allah ko arni ba a kira da kiran su. Wallahi wallahi in kuna bibiye da karatu ne, arne wanda yake kahiri murtaddi mai suka Allah mai zagin manzon Allah, wallahi da Abdul Jabbar ke kiran Anas, don ya ce manzon Allah ko Anas bai sani ba. Na rantsi da Allah ya faɗi haka, ya ce bai san Anas ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shekara Anas shekara te 10 manzon Allah ya faɗi da kai ne, ya ce Anas ya yi mini hidima shekara 10, walaqad khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina fama qala li shay'in qattu lima fa'altuhu wala li shay'in taraktuhu lima taraktuhu. Hadisi yana cikin Adabil Mufrad na Imam al-Bukhari. Anas ya ce shekara ta 10 ina wa manzon Allah hidima, bai taɓa yi min wada ba. Misa Anas ba kai kaza ba. Manzon Allah sai sama ya ce Anas bai taɓa yi min laifi ba shekara ta 10. Abdul Jabbar ya ce manzon Allah bai san Anas ba, kuma yawai wata kalma mai suka ga Anas, don ya zagi uwarsa Ummu Sulaimin, Rumaisa bintu bin Hal, naranci da Allah ya zage ta. Ya soki manzon Allah, ya ce manzon Allah yana zuwa gidan Ummu Sulaimin shina aza kansa yana da ƙeya, Ummu Sulaimin na ɗebe mai ƙeya cikin kansa. Kaga ridda guda biyu. Na farko jingina aibi ga manzon Allah ridda ce. Ko ni kace ma ina da ƙeya na kulla gaba da kai har ila yawmil qiyamah, babu ruwan da gidan kansu kan. Balantana Annabi Muhammad. Sannan kuma ya ce kuma ya aza kai ne saman cinyarta, ba matarsa ba. Kaga suka ce ga Anas don ita ta haihuwai sahabin manzon Allah. Wanda Anas ya ce manzon Allah ya mini addu'a guda huɗu, dukkanin su na gane su, guda ɗaya nake jira sai an zo alkiyama.
Ya Allah ka azirta Anas, sai da ya zamo duk Madina babu wanda ya kuɗin Anas. Ya Allah ka ba Anas ƴaƴa masu albarka. Anas da 120 gari, dukkanin su maza ne. Masu addu'a su yi mai addu'a. Ya Allah ka ba Anas ilimi. Idan ka ce Abu Hurairah cikin sahabban manzon Allah, Anas shine na biyu ga ilimin hadisi. Ya Allah ka shigar da Anas aljanna. Shine aka jira yanzu sai an zo alkama. Yace addu'o'i guda huɗu manzo Allah ya mai duniya gane su, guda ɗaya nake jira sai an zo lahira, shine shigar da ni aljanna. Abdul Jabbar ya ce manzo Allah bai san shi ba. Ga hadisai rututu. Wai a to a ce an wanga hukuncin wai a rataye shi, wallahi amma sassafta mai. Ha? Wallahi an sassafta mutumin da ke zagin sahabbai karara, kuma ya ga duk duniya kowa na ɗauka. Allah ya shirye mu. So don haka mu yi ƙoƙari mu kama lakutan mu game da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kada ka sanya kulluta da hasada ga waɗancan da suka yi imani, kar ka sanya muna wannan cikin zukatanmu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah kai ne mai tausayi, Allah kai ne mai rahama. Kaga mutane kala uku ne. Na farko mutanen Makka go waɗanda suka yi hijira, na biyu waɗanda an ka cimma mutanen Madina, sai na uku mu muka zo bayan su. Amma allazina ja'u min ba'di, ba muna ba? A muna ciki. To Allah ka sa mu dace. To wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance shina roƙon Allah ya tsari daga abubuwa guda. Na farko, inni a'udhu bika min al-bukhli. Kullun ka saka karanta wannan addu'a, kuma ka sa ga rayuwarka in Allah ya baka dukiya zaka taimaka mutane. Don akwai wanda zai roƙon Allah min al-bukhli, ko ba haka ba, kuma yana da dukiyar. Jiya shekaran jiya ga wani abu, wallahi sai da hankali ya tashi. Mas asibiti aka tura karamar yarinya yanzu specialist tana sata. Ku kuna nan kuna cikin yanayi na jinya, ba ku san abin da ake ciki ba. Karamar yarinya sai ku aza ƴar oko ce ta zo inda ko ta ɗauke waya ta ɗauke 30,000. Karamar yarinya ashe akwai waɗanda ka tura ta ko ba a kama ta ba. Na kai marar lahiya asibiti satin sama da ya wuce, na kaba sigina zan shiga, sai ni ga wani yayi fidda mashin ya sheka da gudu tsiri kaɗan da na kabari hankali na tashi sosai. Ban taɓa ganin tashi hankali ba irin wannan gudu. Yayi wanwaye hanyar da ba tashi ba. Ni kuma na kwabo zan shiga OPD, ina daidai wurin ina tsayawa na aje marar lahiya, sai ɗaya mutane guda biyu suka ce mini, malam ka ga matar ga ta nan haɗari ta yi, ita kuma ta ji mu, ga ta ta gutse, ga ta ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ɗayan ɗan ce mashin ɗin da muka ɗauka mu kai ta mu aje don a kira likita ya kula, ko da muka hito an ɗauke mashin ɗin roba roba, shi na ni gani ya wuce ya yi fit. Ni ce ni ko na ga wani ya yi wanwe yanzu ya yi gudu, su sun ɗauko suna tiritin ɗin marar lahiya a kula kan jinin ta yanzu bulbule ta mutu, suka zo su ɗauko mashin ɗinsu a ta a so magani, an ɗauke mashin. To yanzu waɗa min inda waɗa min abin da ya rage muna, ai musa ka huɗu ya rage duk sharuɗan bala'i muna yin su. Ha? Makabarta ana tattalin hitowa, wani sai an ka riƙe hannu ne ya ɗauke waya. Kakku yadda kowa ya ɗauki mashin ɗinsa. Lokacin Dr. Gida ya rasu haka aka yi sanarwa, kakku yadda kowa ya ɗauki mashin sai mun hito gaba ɗai. Sai ga wani yana jaye yana sa mastaki yana cewa wallahi bugo mai waya an kai yana da marar lahiya a bashi mashin, yan hizba da yan agaji suka riƙe shi. Kace an ba mu umarni ba mu barin kowa ya hito sai mun hito ga zan hito gaba ɗaya. Ko da aka zo mai mashin da ya samu kullun sai jinjina sai ce to gashi ga mashin ɗine, mashin ɗine da an haka ma mutum an kai gawa ana tattalin turbi da gawa. Na ba ku labarin wata sata da an kai ta tagin mutum ne da zo yana sallah ya aje waya ci da mashin da takalma, sai area boys guda sai ya zo sai ya kabbarta sallah sai ya bi shi, sai guda ya ce yan anjima kai ka taho, yayi ruku ya ɗauko da kaga shi ya samu fasinja, sai ɗaya guda ya taho da tawace sai ya dunguza shi, kaga shi ya ga ya samu mamu ya ci gaba da kira'a dice ko da kai sallah assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu babu takalma babu waya babu mamu guda biyu. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Malam Umar kaji wata sata ko? Allah ka shirye mu. Kuma billahi allazi mafi yawan su duk musulmai na. Wai. Tunda mai yana kahiri zai tuwa ya shigo masallacin wai muku sata, ina ruwan kahiri ku? Muna dai waɗanda mun haƙi kirari wai musulmai muke wai. Wai. Allah ya shirye mu. To ya Allah muna roƙon tsari gare ka, ka roƙi Allah tsari daga rowa. Wa a'udhu bika min al-jumni, kuma ina roƙon tsari gare ka daga aljumni. Jumni tsoro suke cewa, malamai suke fassara aljumni tsoro. Tsoro ba wanda an ka halicci mutum da kai, kuma akwai tsoro wanda Allah ya halicci mutum wanda kowa na yi ne. Don yanzu ko ga maciji nan dole ya zabura, kuma wannan abin ba kaka ce mutum bai da imani, shi imani wala ka tsare.
Saboda talitta ce an kai ma. Eh, talitta ce wannan tsoron. Kaga baka cewa Allah ya doki a wannan akwai, ko a ce hanyar ga akwai masu tsaron ta, ko ba haka ba? Ya ce to ni gaskiya canza hanya zan yi ta samu, a ce a ai tsoro gari ai bai a shi ya imani. Jama'a, mun gane irin wannan tsoro na halitta? To ba irin wannan ake ni ba, tsoro wanda ba na halitta ba. To ya Allah, ina roƙon ka tsari daga gare shi. Sannan wa a'udhu bika, ina roƙon tsari gare ka, min an arudda ila arzalil umuri, kada a maishe ni zuwa ga kaskantattar rayuwa. Malamai suka ce kaskantattar rayuwa shine tsuha wanda bawa bin Allah da kurciya. Mutum ya tsuha ba bin Allah. Kaga mutum in zai boli ka ya buɗe zari ya boli ya kuce mai. Ka gane, ya tsuha, maimakon a ga yana goma littafai, shina zuwa makaranta, salloli ba su kuce mai, yana fuskanta Allah, sai aga kuma shina wasu abubuwa waɗanda ko yara ba su yin sa. A gane wajen 'yan lido, a gane wajen 'yan karta, a gane wajen mata, a gane inda bai kamata a gane ba. Manzon Allah ya ce Allah na jin kunyar tsohon da yawa hurhura ya kallai wani wuri inda bai son ya tayi. Ubangiji yana jin kunyarsa. Don haka ya kamata mutum ya mutunta kunyarsa. Girmama Allah ne girmama hurhura, amma kai ma ka mutunta hurhuran nan. Arzalul umuri shine mutum ya rayu a wajen sabon Allah kuma ya tsuwa babu alamun gyarawa, shi ya arzalul umuri. Ikrima mallamin abdullahi tafsiri ya ce man qara alqur'ana lam yusil bi hadhihi alhala, duk wanda ke karatun alqur'ani Allah bai bari ya doge da wannan hali. In kana yawan karanta alqur'ani, qur'ani ya zama maka shatiwi, to Allah bai bari ka yi tsuhon nan na kaskanci. Ku ji bi dahir rubuci, ba tsoho ba ne, tsoho ne Ka gani, akwai ɗane guda ne ɗan ajin muna tare muka yi diploma da shi, yana faɗa mini ɗiyan da mallan ya haihuwa ɗa 77, waɗanda ya haihuwa 77, kuma dukkaninsu sun halarci alkur'ani.
sosai.
Shi na da jika 200, dukkanin sun halarci alkur'ani. Sannan in za a sa, in zai sa madibin nan baki, sai an yi haka, an yi haka don a sa don nama nan na kaji bahu na giyara ce ya ɗan zubo haka, sai an yi haka sannan aka saboda tsuwa. Amma kana jin karatu ne? Kana jin qur'ani ne? Ina ka ji alamun kamar ya tsuwa? Saboda qur'ani. Allah na girmama da mai karatun qur'ani. Allah samu dace. Don haka mu yi ƙoƙari, maimakon mu yi ritaya mu ɗauko jarida, ba daidai ba ne fa. Ka yi ritaya ga aiki, don baka ritaya sai ka shekara 60 ko kuma aikin ka 35. To kaga duk ko sharuɗan mutuwa sun sallamo ma. In ka ɗauko shekarun haihuwa ka, kowa bai ritaya sai ya kusan 60, aƙalla da ya yi 50. To kaga san manzon Allah ya ce Allah ya yanke uzuri zuwa ga karɓar rayuwar da ta shekara 60 bata bi Allah ba, Allah ya yanke karɓar uzurinta. Duk wanda shekara 60 bai bi Allah, Allah bai yayi mai. Manzon Allah ya ce ya ƙone shi. A ƙwarai ko, inna lillahi yayi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wa a'udhu bika min fitnatid dunya, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga fitinar duniya. Fitinar duniya wagga da muke ciki yanzu, kuma muna cikin fitinonin ta gashi nan, bala'uka daban-daban, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda suka taho yanzu da wanda za su taho nan gaba kaɗan. Duk fitinar duniya ce. Mun karanta fitinar duniya shine abin da duk zai ɗauke maka hankali daga ibada. A yi kiran sallah ba kai sallah ba, ya zama ma fitina. An gane ko? Usaimi ce wala ko makaranta kakka shiga in ka san makarantar nan in za su sa jaraba suna sa jarabawa daidai da lokacin da aka sallah. Makarantar nan ba su da kishin addini. Ga an samu jaraba ƙarfe 3 zuwa 5, 5:30. Kaga la'asar in ba Allah ya agaje ka baka da ilimi, kaga sai ka shiga baka yi tuwa sai rana ta kusan faɗa, kana cikin la'ana Allah. Kaga in kana iya sai ka yi jam'i ɗinka, ka yi jam'u suriya, ka yi jam'u takadimin, ka hada zuwa da la'asar ƙarfe 3 daidai ka yanka shiga. A kware ku. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina roƙon tsari gare ka daga azabar kabari. Kun ga kabari yana da azaba, shi na da ni'ima ko? Mun karanta ni'imominsa, abubuwan da ke jawo ni'imomin kabari da kuma azabar kabari, abubuwan da ke jawo azabar kabari. Allah ya kare mu daga azabar kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qabru awwalu manazil min manazil al-akhirah. Kabari shine farkon masabki cikin masabkan lahira. Allah ka sa kabarin mu ya zama masabki mai na aljanna. Don an ce a rauda aw hufra, ko ya zama hadama ko ya zama rami, hadama cikin hadamun aljanna ko ya zama rami cikin ramin yan wuta. Allah ya kare. Wa an Sauban radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatihi astaghfara Allah thalathan. Wato Sauban yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya kasance idan ya kare sallar sa yana roƙon Allah gafara har sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa qala, sai ya ce Allahumma anta salam, ya Allah kai ne aminci, wa minka salam, gare ka aminci yake, tabarakta, albarkatunka sun yawa, ya zal jalali, ya ma'abuci girma, wal ikrami, da kuma ɗaukaka. Rawahu Muslim. To wannan addu'a haka take, ka a ƙara. Don kuna jin wasu islamiyoyi.
Akwai islamiyoyin da mun kai rubutu mun kai aika, ba a ƙara kalima bayan wannan. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayna yurja'u salam wa minna salam wa yurja'u salam, babu wanda ya saka wa wahala. Nan ta tsaya Allahumma anta salam wa minka salam ya isa, tabarakta rabbana ya zal jalali wal ikram. Allah ya samu dace. Wa ala Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man sabbaha Allah, duk wanda ya subhanallahi dubura kulli salatin, ƙarshen kowace sallah, 33 33, wa hamidallah yayi alhamdulillah 33 33, wa kabbara Allah yayi Allahu akbar 33 33, fatilka total din su gaba ɗaya 99 99 ne. Wa qala tamamul mi'a, tun haye da 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, gufirat hadayahu, za a gafarta zunubai ne, walau kanat misla zabadil bahari, ko da zunuban sun kai misalin kunhun teku. Da za ka saba ma Allah gaba ɗaya adadin ruwan duniya, da za ka saba ma Allah adadin tamararun duniya, da za ka saba ma Allah adadin yashin duniya, ka karanta wannan tasbihi ƙarshen sallar farilla ko wace sallah, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tun waye da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, an gafarta ma zanubanka ko da sun kai yawan kun teku, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga jama'a fa a tsaya nan inda Annabi ya ce kakka yi zagwadi ka wuce wuri 33 an ka ce kaka kara. Kwarai ko Shehu Usman ba ya kawo mana kissa wani mutum ba? Eh, wani mutum da ya kai ɗari ɗari. وقد وقع لبعض الأكابر من العلماء أنه سمع الحديث الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من سبح الله دبر كل صلاة 33 وإلى آخره. فقال هذا العالم أنا أعمل من كل واحد 100، فبقي على ذلك زمانا، فرأى في منامه أن القيامة قد قامت وحشر الناس في المحشر والناس في أمر مهول، وإذا بمنادي ينادي أين الذاكرون دبر كل صلاة؟ فقام ناس من الناس فقمت معهم وجئنا إليهم وكنت أزاحم معهم فيؤدونهم ولا يؤدوني شيئا. فقال ما هكذا أمر صاحب الشرع صلى الله عليه وسلم؟ فقال أنا أمر من كل واحد 100. فقال ما هكذا أمر صاحب الشرع صلى الله عليه وسلم؟ قال فاستبقت مرؤوبا فتبت إلى الله ألا أزيد على ما قرره شيئا. انظر إلى هذه العلماء لما أجر الله لبعض الأكابر من العلماء بسبب البدعة المكروهة، فكيف بالبدعة المحرمة؟ فإنا لله وإنا إليه راجعون. Haka shi wai kawo su tasbihi maimakon yayi 33 sai ya 100, ya daɗe yana yin 100, duk an ka zo 100 ya kai alhamdulillah 33 sai ya 100, ya daɗe yana yin wannan, sai ya mahalki an busa ƙaho, an yi tashin alkiyama, mala'iku sun zo suna kira ina masu yin tasbihi ƙarshen sallah 33 uku. Wasu mutane sai suka miƙe cikin wasu mutane, ce ni ma sai ni tashi don ina yi. Muka zo wajen wani wuri inda aka tayar da mutane, an ka tayar da mutane, muka zo wajen wani wuri inda wasu mala'iku suna ba da ladan masu yin tasbihi. Sai dai ce musu, sai ni ga ana ba kowa waye wudunahu, ana ba kowa lada tasbihi ne 33. Allah ka sa muna cikin wannan za a ba. Ana ta basu, ana ta basuwa, sai aka ba su wala yudi ni shi, ni ba ne komai ba. Sai ce mene muku da ba ku bani, ni ma na yi tasbihi wa. Sai aka ce nawa ka kai? Sai ce ai ni na yi waɗanga ma da suka yi, don su 33 uku suka yi, to sun kai ni 100 100. Sai ce to ka ce wajen annabin da ya sa ka yi 100, su annabin su ya yi 33, wani annabi an kai kuma ce ai 100 cikin mahalki. Sai ce sai ni halka. Shin Allah bai so ne rahama? Allah dan huɗu ya ce Allah na so ne rahama, don inda ba a so ne rahama sai a bari ya ta gillihuwa ce. Wannan ita aka ce bidi'a, ƙara wani abu cikin addini akan abin da ya tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.